Tsakani da Allah, na jima a rayuwata ban ga wani mutum ɗaya wanda ya jahilci dokokin Najeriya, wanda ya zama jahili, illiterate dangane da sanin shari'a ta dokan Najeriya irin wannan mutumin ba. Kuma abin kunya, abin takaici, abin mamaki, kuma wai dakta ne. Ko da ke kalmar dakta din ba wai karatu yayi mai kyau ya sanya aka bashi ba, wannan shirman zato da tarkacen hadisan shi ya je karanta aka bashi wannan kwalin. Amma ba wai dakta bane ba na wanda ya san wani ilimi na chemistry ko na physics ko na mathematics ko dai wani ilimi wanda zai amfani rayuwar al'umma ba. Amma kafin nan, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon nashi.
Cewa a dakatar da sanya duka karatukan da suke da alaka da wannan aƙidar a kafafen yaɗa labarai na wannan jiha, lura da haɗarin su ga aƙidar musulmi da kuma ma musamman yara da mata da suke cikin gida wanda suke tasowa nan gaba. Sannan kuma lokaci guda suna da makarantu da suka assasa wanda suke karantar da wannan mummuna aƙida, wanda da inda aka assasa irin wannan makarantar kenan, yaran da ke tasowa kuma su ma za su taso bisa wannan mummuna aƙidar kenan. Roƙon gwamnati da ba ta shawara akan rufe waɗannan makarantun da kuma hana karantar da wannan aƙida a cikinsu da mai da su bisa tsarin makarantun addini da gwamnati ta amince da shi. Sannan na ƙarshe, lura da barazanar da abin da'awar take ta kunsa take da shi, dakatar da duk da'awarsu a wannan jihar, lura da barazana ga tsaro da kuma addinin wannan al'umma ta jihar Katsina.
In aka baka assignment cewa ka nemo typical jahili wanda bai san kundin tsarin mulkin Najeriya ba, dan Allah idan ka wannan baka ci ba, wallahi ka ci. Kwata-kwata Usamatu Abbas bai fahimci tsarin mulkin Najeriya ba, kuma bai san constitution in Najeriya ba. To za mu tuna maka, in kuma har baka sani ba, to za mu karanta maka ka san me kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa dangane da wannan ikiran da kake yi, wai a dakatar da da'awa, a rufe makarantu, kuma kana ƙara ba su damar su iya wani abu na addini. Baka da hankali, ko in ce baka da wayo, kuma sannan baka da ilimi. Section 38 of 1999 Constitution, Nigerian Constitution, guarantee freedom of thoughts, conscience and religion. Wannan bangaren na wannan kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, section 38, ya ce ya yi guarantee na dukkan ɗan ƙasa yana da dama da kuma 'yanci da ya tunani da kuma ya addini. A cikin wannan section sai ya ci gaba da cewa every person, kowane mutum, has the right to freedom, yana da damar 'yanci, of thought, na tunani, conscience and religion, da damar ya yi abin da ya fahimta na daidai ne a fahimtar shi da kuma yi addini a gwargwadon fahimtar shi. Sannan kuma hakan na nufin, suka ce meaning, hakan na nufin you can think, za ka yi tunani da karan karan kanka, believe, ka yi imani, and practice any religion you choose, sannan kuma ka yi addinin da duk ya kwanta maka a rai. Duk addinin da ka zaɓa shi za ka yi. Wannan ɓangaren na wannan constitution ɗin shi ya ba kowane ɗan Najeriya wannan damar. Sannan kuma gaba sai ya ce it also protect the right to change your religion. Sannan kuma wannan kundin tsarin mulkin shi ma ya ƙara baka damar, kana cikin addini, kana da 'yanci da damar da za ka iya canza addini. You have a right ka canza ma addinin gabaki ɗaya, or not have religion at all, kuma kama ce addinin ma ba za ka yi ba. Don haka kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka damar ka bayyana addininka, ya baka damar ka kuma yi addininka a daidai fahimtar ka. Sannan kuma ya baka dama, misali kana cikin Kiristanci, ka ce ka bar Kiristanci ka kuma Musulunci, ko kana cikin Musulunci ka ce ka bar Musulunci ka kuma Kiristanci. Wannan halal ne a tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma na gaba kuma shine ya baka damar zaka iya cewa ma kwata-kwata ma ba za ka yi addinin ba, kwata-kwata ma ba za ka yi addinin ba, da sharaɗin in har ba za ka tada hankalin al'umma ba, in har ba za ka yi ta'addanci ba. To muna buƙatar Dr. Usamatu Abbas, don Allah yan uwa mabiya Ƙur'ani musulmi, ku isar mana da wannan saƙon har cikin kunnen shi ci. Idan shi jahili ne, bai fahimci me tsarin mulkin Najeriya ba, to mu ba jahilai bane ba. Mu muna tafiya ne ala basiratin, akan hikima, akan fahimta, akan kuma yadda tsari yake. Sa'annan sai gaba ta biyu, wato rashin kunyan wannan mutumin da yin katsalandan a ɓangaren tsarin shari'ar jihar Katsina.
Ta yaya? Kai ne ka zo kawo ƙara cewa kana tuhuma da a zo a yi muku shari'a da wani, sannan kuma banda tsabagen rashin kunya, bayan ka karanta damuwarka, kuma kai ne za a karanto wai irin hukuncin da kai kake bukata a yi mashi. Yanzu wannan ba fyaɗe, yanzu wannan ba yi wa tsarin mulkin Najeriya fyaɗe ba ne? Ka bari mana, tun da hukuma ce, su suna da kalar tsarin na punishment na abin da law, doka ta tanada akan wanda aka samu da wannan laifin na tada hatsaniya. In ya tabbata, hukuma da karanta mai laifinsa, sannan kuma da karanta mai kuma hukuncinsa. Amma saboda rashin kunya, saboda rashin ilimi da jahilci irin naka, Usman Usamatu Abbas, kai kai kara, kuma kai ke kuma faɗin kuma hukuncin da za a yi. Dan Allah ya san da wannan sakon har ya je cikin kunnen shi. Kai ne mai kara, kuma sannan kuma har ila yau kuma at the same time kuma kai ne kuma mai kuma faɗin irin hukuncin da za a yi. Wannan yi wa hukunci fyaɗe ne, e yin katsalanda ne a cikin harkar shari'a. Sannan sai abu na uku, wani tabbatar maka da rashin wayo da rashin ƙwarewa da rashin hikima irin ta wannan mutuma. Ka je ka shigar da ƙara a ofishin sakataren jihar Katsina, kuma ya amsa, ya ce ka je, dama ana cikin bincike, za a duba. Kuma don rashin wayo ka ƙara koma can gurin alƙalan alƙalai, chief judge na jiha, can ma ka bashi. To wai mutum nawa ne kake? Shin wai shi Masussukan nan mutum nawa ne? Mutum biyu ne ko uku? Mutum ɗaya ne ba. To ka shigar da ƙara a wancan ofis ɗin, ka kuma ƙara shigar da ƙara a wancan ofis ɗin, to ina zai je kenan? Zai iya rabuwa biyu ne, je can ya je can? Ka tsaya a cikin ofis ɗaya mana. Idan ofis ɗin sakataren gwamnati zai maka hukunci da shari'a da shi, to ka bar shari'a a hannun shi. In kuma ba zai iya ba, sai an tafi gurin alƙalan alƙalai, to ka tsaya dai a wuri ɗaya mana. To wannan ya tabbatar ma al'umma cewa daƙiƙanci da rashin hankali ya cika kanka, baka san gabanka ba, baka san bayanka ba, duk ka bi ka firgici. Wallahi ko ka yadda ko ka yadda ko ku yadda, ko riga kun firgita. Masussuka ya razana ku, ya firgita ku. Sa'annan sai gaba ta ƙarshe, abin da nake so in faɗa ƙarshe. A cikin bayanansa ya ce wai sun zo ne nan, su ne al'ummar musulmin jihar Katsina, sun zo sun kawo koke. Wai so da rashin kunya, ɗan Izala wai shi zai miƙe cikin jihar Katsina ya ce wai ya zo ne da sunan su ne wato kamar jagorori ko kuma shugabanni na addinin Musulunci. Tun da nake ban taɓa jin rashin kunya irin wannan ba. Ɗan Izala on his own wai ya ce ya zo da sunan al'ummar jihar Katsina. Wallahi ƙarya yake yi. A jihar Katsina muna da 'yan Shi'a, ba mu ga wakilcinsu a wurin ba. A jihar Katsina muna da 'yan Ƙadiriya, ba mu ga wakilcinsu a wurin ba. A jihar Katsina muna da 'yan Tijjaniya, ba mu ga wakilcinsu a wurin ba. Sannan kuma a jihar Katsina muna da 'yan ba ruwanmu waɗanda su kwata-kwata ƙungiyar ma ba su yi, ba mu ga wakilcinsu a wurin ba. To ta ya aka ya ce ya zo a madadin musulmin jihar Katsina? Na farko muna tuhumtar shi, kuma in bai fito janye wannan magana ba, za mu yi ƙarar shi kotu, domin ya yi abin da ake ce ma impersonation. Za mu je mu tambayi shugaban Ƙadiriya na jihar Katsina cewa shin Usamatu Abbas da ya zo cewa yana wakiltar al'ummar musulmi, kun ba shi dama ya wakilce ku? In ya ce a'a, za mu shigar da kai kara. Abu na biyu shine za mu je mu samu shugaban Tijjaniya na jihar Katsina, za mu tambayi cewa shin kai ne ka ba shi dama ya zo ya wakilci ɓangaren ka? In ya ce a'a, za mu shigar da kai kara kotu. Na uku, za mu je mu samu yan uwanmu yan Shi'a, yan uwan musulmai yan Shi'a, za mu tambayi shin da yawunsu ne ka zo ka tsaya kake magana cewa kuna wakiltar duka al'ummar musulmi? In ya ce bai baka lasisin ba, shi ma za mu shiga da kai kara a kotu, kuma hukuncin impersonation za a yi maka, domin ka zo ka shiga rigar wani don ka samu ka yi yaudara, ka yi ha'inci. Kuma shi ma wannan hukunci yana nan cikin constitution na ƙasarmu Najeriya. Barin karanta ma shi in baka sani ba. A section 484, wato sashe na 484 under Criminal Code, wato ayyuka irin na ta'addanci, sai suka ce, if you falsely represent yourself as another person, in ka zo kai ƙarya kana wakiltar wani mutum wanda shi wannan mutumin is either living, yana a raye, or dead, ko kuma ya mutu, with intent to defraud, Ka zo ka yi wakilce shi kuma ka yi ƙarya da niyya ka zo ka yaudara. Constitution in Nigeria ya ce you can get up to 3 years imprisonment. Za a ɗaure ka, za a iya ɗaure ka tsawon shekara 3 a gidan yari. Usamatu Abbas, za kotu akan wannan laifin naka na yin impersonation, na yin al'ummar musulmi ƙaryan cewa wai ka zo da sunan nan ku ne jagororin musulunci. Za mu kai kotu kuma za a ɗaure ka sama da shekara 3 yadda doka ta tanada. Da kai kwa musulmi, ina so wannan sako don Allah a yaɗa man shi sai ya kai kunnen wannan mara kunya. Saboda ga duk jihar mu, duk jihar babu mutum katsalandan mara kunya irinsa. Kuma duk inda kake neman jahili, typical jahili, hatta cikin Qur'anin ma jahili ne. Jahilin da ya zo wai zai warware hadisin da ake cewa wai an ga tsiraici, astaghfirullah, astaghfirullah, wai an ga tsiraicin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai kawo wannan ayan da Allah ke cewa ya bani adama qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Wai wannan ayata ta fassara wancan hadisin. Yanzu ka neman jahili irin wannan ka kira wannan, ka riga da ka samu. To dan Allah ku yaɗa mana wannan ya je a kunnen shi.